Bayan mun je, shikenan sai na gani ashe ba gidan nasu ba ne. Shikenan sai na gani yana ƙoƙarin kulle ƙofa, muka fara kokuwa da shi a cikin ɗaki.
Masu bibiyar mu ta wannan kafa tamu mai suna Sahihan Labarai, barkanmu da warhaka, da fatar mun wuni lafiya. Wannan kafa yau za ta kawo muku wani abun ban haushi, abun alawadai, inda wannan boyar Allah saurayinta ya yaudare ta da sunan zai kai ta ta gaida iyayen shi a gidansu. Bayan sun tafi ne sai ta gano gidan babu kowa, inda ya yaudare ta ya lalata mata rayuwa, duk da ta yi iya ƙoƙarinta wurin ganin ta ƙwaci kanta.
To, shi ne sanadiyan wani da ya yaudare ni.
To da ya yaudare ki, me ya faru kuma wace irin yaudara ya miki?
Da ya gani ya ce yana so na, muka fara soyayya da shi, sai ya ce za mu je gidansu ya kai ni gurin iyayen shi. To kuma ashe ba haka ba ne. Shi kenan sai muka sa rana, ranar da za mu je, da cewan zai kai ni gidansu. Da ya zo muka tafi, ashe ba gidansu zai kai ni ba. To da muka tafi, bayan mun je, ashe ba gidansu ba ne.
To ya aka yi har kika haɗu da shi kika je, kin faɗa gidanku cewa in muna so mu je, kin faɗa gidanku cewa ga inda zaki je, ga yadda abun yake, ko yaya?
A'a, ban faɗa.
To ya abun yake?
Cewan ga inda zan, ga gurin da zan je ba, amma dai na dai faɗa zan je guri kaza, amma ba nan zani ba.
Sai aka yi yaya?
Bayan mun je shikenan sai na gani ashe ba gidan nasu ba ne. Sai na ce mashi ai ba haka muka yi da kai ba, ka ce min gidanku za ka kai ni wurin mamanka, kuma na ka kawo ni nan guraren.
To daga nan sai aka yi yaya?
Shikenan sai na gani yana ƙoƙarin kulle ƙofa, muka fara kokuwa da shi a cikin ɗaki. Muka yi ta kokuwa da shi haka nan dai, amma still sai da ya yi abin da yake so ya yi.
To amma irin lokacin da ya so ya yi, baki yi nemi taimako ba ko baki yi wani abu da zaki ceci kanki ba?
Ba yanda ban yi ba lokacin da yake ya kulle ƙofa. Kuma ina tunanin ko ɗan kusa da shi ba su ji ba ne ko yaya ne dai, ban dai sani ba. Amma dai na yi ƙoƙarin dai in ƙwaci kaina a hannun shi. Inda muka yi ta kokuwa, muka yi kace-kace da ɗaki, amma duk da haka dai sai da ya aiwatar da abin da yake so ya yi.
To bayan abun ya aiwatu, irin yaya kuka yi da shi, kuma da kika dawo gida me ya kasance?
Da na dawo gida shiru na yi, tunda na san ban faɗa gaskiyan cewan ga inda zan je ba. Shine kawai na yi shiru, na zo na goge numban shi, na blocking numban shi, na deleting, shi kenan na fita a harkan shi.
Amma to tun daga lokacin kin ƙara haɗuwa da shi?
Ban ƙara haɗuwa da shi ba, ban ƙara Har yanzu.
Har yanzu? Abin zai ɗauki shekaru nawa?
Daga shekara 4.
To amma irin yanzu ko kina da wata shawara za ki ba 'yan mata irin masu irin samarin da za su ce ki zo ki gaishe da iyayena, irin akwai wani shawara za ki ba su?
Shawarar da zan ba su shine kar su yarda da su. Idan namiji ya gaya maka cewa za ku je gidansu, ko da za ku tafi, ka samu wani wanda zai raka ka, ku tafi ku biyu, in ma ya zama dole sai kun tafi.
Amma to bayan abun ya faru da ki, irin wajen jin haushi, irin yaya rayuwarki ke ta kasance? Ba ki tunanin ki wani abu wanda za ki iya salwantar da rayuwarki ba?
Ban yi tunanin haka ba.
Kawai kin bar ma zuciyarki?
Kawai dai na bar ma zuciya.
To amma to me yasa baki gaya ma iyayenki ba irin wannan abun ya faru da ke?
Ba zan iya gaya musu ba.
Kuma har yanzu baki faɗa musu? To amma to kuma daga ƙarshe dai, tunda wannan shine abun da ba wani labari ba ne mai daɗin ji ba. So su iyaye wani kira za ki gurin su domin su kula da 'ya'yansu, irin wannan abun zai iya faru da su kuma iyayen ba su sani ba?
Eh, su kula da 'ya'yan sosai yadda ya kamata. Lokacin da ɗanka ya ce zai fita, ka tabbatar.